Ƙyale sauran mutane, ba kabarin ku ɗaya ba, tunda su sun ce za su saba manzan Allah, kai kuma sai ka bi shi. Shine magana kawai. Ina fahimta da kyau? To yanzu ka riga ka yi niyya, ka sanya tufafinka, ka kulla niyya, labbaik Allahumma labbaik, zaka yi ta yin talbiya. Aikin da ke kanka yanzu shine talbiya. Kar a manta cewa ita mace ba a ayyana mata wani kaya da za ta sa ba, don haka za ta sanya kowane irin kaya da ya halatta ta sa ta fita unguwa da su, kaya na mutunci, kaya na sutura, amma ba za ta sa safar hannu ba, ba kuma za ta rufe fuskanta ba da irin murfin fuska ɗin nan da mata ke rufe fuskar su. Za ta bar fuskar ta buɗe kuma hannayenta ba tare da ta sa safar hannu ba. Ta sanya kaya kowane iri ne, ba lalle ba ne sai mace ta sa fari. Galibi kakan ga nan gurin an tursasa mata waɗansu su ɗinka fararen kaya da dogon wando da farar riga zulumbu, ba wanda ya ce sai kin yi wannan. In kin yi fari yayi, in kin yi baki yayi, in kin yi kore yayi, in kin yi menene ma yayi. Ina fata an fahimta. Ba a kayyade musu wani kaya mai kala sananne ba. Ko mu maza da muke sa wannan izar da rida din, wato siffar kayan ne kawai aka kayyade mana lalle kar ya zanto ɗinkakki, ya zanto wato ainihin zani ne da zaka daura a kugu da wanda zaka rataya, amma ba a ce dole ya zama fari ba. Kasancewar safari mustahabbi ne. In ka sa baki ba wanda zai ce aikin hajjin ka bai ba. Kun fahimta da kyau? To za ka yi ta yin talbiya a lokacin. Daga lokacin da ka kulla niyya ɗin nan, to ba aikin da ke kanka sai talbiya. Manzon Allah na son daga murya da talbiya, wato kar ka yi ta a sirrance, amma ko ba ta akai kai raki da yawa ba kuma yadda zaka gaji, a sai ka yi tsaka tsakiya. Manzon Allah ya faɗa na cewa kamar gani ina ganin.